Ta'ala ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Muna addu'a Allah ya kai masa ladan wannan aiki a mizaninsa, ya fi masa kurakuransa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe, a wannan jiha ta Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ya ji kan malam ya kai rahama kabarinsa, magabatanmu nesa da kusa Allah ya kai rahama kaburburansu. Muna addu'a ga jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a. Jagoran wannan ƙungiya Allah ya masa taimako da gudunmawa da kariya. Mataimakan malam a majalisa ta malamai a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a Sheikh Talha Abubakar Abdullahi, da jagorori na gabatar da gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da dukkan mataimakansa, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe a majalisa ta agaji da dukkan mataimakansa, muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ba wa marasa lafiya ya ba su lafiya, ya sanya albarka a lafiyar. Muna addu'a ga dukkan masu taimaka wannan addini na musulunci da dukiya da ilimi da matsayi da addu'o'in alkhairi, Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Ko da muke haɗuwa a wannan masallaci muke nazarin waɗannan littattafai, Allah ya ba mu ikon fahimta. Allah ya ba mu ikon fahimta, ya ba mu ikon aiki da abin da muka fahimta. Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba. Yau cikin ikon Allah muna 9 ga watan Zulqa'da 1446 bayan hijira, daidai da 7 ga watan 5 2025, kamar yadda ake kadara wa Annabi Isa dan Maryam alayhi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan littafi kuma Babil Uqul ko Kitabul Uqul, littafin diyoyi, diya iri-iri ta shiga cikin wannan babi ko kitab. Allah ya fahimtar da mu. Yau darasinmu na 352, babu ma jaa fi mirathil aqli wa taghlid fihi. Shine babin abin da ya zo akan gadon diya, suwaye magadan diya in an biya. Kuna ji? Sannan wa taghlib fihi, da kuma kaurarawa wurin diya. Muna da diya mughallaza, ta fi sauran tsanani. Idan raƙumi 100 aka ce, na'am, raƙumi 100, amma raƙuman akwai waɗanda za a kasa su kashe uku, iri kaza guda kaza, iri kaza guda kaza, iri kaza guda kaza. Akwai raƙuman da za a kasa su kashe huɗu, iri kaza 25, iri kaza 25, iri kaza 25, a har guda 100. Akwai raƙuman da za a kasa su kashi biyar, iri kaza 20, iri kaza 20, iri kaza 20, har sau biyar. To za ka tarar da wasu raƙuman sun fi wasu daraja. To kenan ashe raƙuman ba iri ɗaya ba ne, lura da irin Diyyar da za a bayar lura da irin laifin da aka yi. To idan raƙuma akwai bambanci, to kuɗi fa akwai bambanci shi ma? To nawa za a biya? Dinari nawa ne diyar rai? Diyar rai dinari nawa? Ya kuka yi shiru? Dinari 1000. To 1000 dinarin ɗin nan ƙari za a yi a kan dubun idan diya mughallaza ce, idan diya mukhaffafa ce ragi za a yi. Idan an fassara da kuɗinku na Najeriya aka ce miliyan 73, 770, miliyan 735,904. Shin ragewa kuɗin za a yi idan mughallaba ce a yi ƙari? Ai wannan karatun yana buƙatar tambaya. Kisan kai ba iri ɗaya ba ne. Akwai na gangancin da aka yafe wa mutum, aka ce an yafe maka ba za a kashe ka ba, amma ka biya diya. Shin wannan diyar daidai take da kisan kan kuskure? Akwai inda uba ya sa wuƙa ya yanka ɗansa ko ya feɗe cikinsa ya mutu da gangan. Shin ana kashe uba don ya kashe ɗansa? A'a. To ya za a yi? Diya zai biya? To wacce iri? Mughallaba ba mukhaffafa ba. Anan dai tambayar ita ce, menene bambanci tsakanin diya mughallaba da mukhaffafa? Lamba ta biyu ne a cikin sahabbai, amma sai gashi yana neman ko dai, in ji malamai kenan, ko dai ya sani yake neman tabbaci don ƙarfin gwiwa, ko kuma ma bai sani ba, bai taɓa jin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hukuncin ba. Magana biyu. Yace wanda ya sani ya faɗa. Amina. Faqama ad-Dhahhak ibn Sufyan al-Kilabi faqal, Dhahhak ibn Sufyan daga Banu Kilab sai ya miƙe sai ya ce, kataba ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an uwarritha imra'ata Ashyama Dubabi. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sawa a rubuta min takarda akan gadarwa matar Ashyam ad-Dubabi min diyyati zawjiha, akan diyar mijinta. Ina ji? Kenan mace idan aka kashe mijinta, idan aka zo aka biya diya, hadda ita a cin diyar ko banda ita? Shine ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa rubuta masa takarda akan ya bata gado, ya bata diya daga cikin diyar mijinta. Faqala lahu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, da shi Umar ibn Khattab ya ji Dhahhak ibn Sufyan ya faɗi wannan magana, sai ya ce udkhil al-khiba'a hatta atik, je kaka shiga bukkar can sai na zo. Shi Dhahhak ya ba da labari ba, Umar ibn Khattab ya ce ka je ka shiga waccan bukka sai na zo, dan daki na ciyawa, sai na zo.
Falamma nazala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu akhbarahu ad-Dhahhak. Yayin da Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya zo ya sauka a wannan bukka, sai Dhahhak ya bashi labarin can da ya faɗa. Faqada bidhalika Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Umar ibn Khattab sai yayi hukunci da irin wannan, don Dhahhak ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa takarda ya gadar wa matar Ashyam gadon mijinta na diya. Yayi qala ibn Shihab wa kana qatl Ashyam khata'an. Dalilin da yasa kisan Ashyam na kuskure ne, shi yasa aka yi haka. Yayi a nan akwai ɗan ƙarin bayani. Anan Umar ibn Khattab ya miki Amina yayi shela, ko ba haka ba? Gwargwadon yadda fahimtarsa take, kuma yayi sa'a ya samu wanda ya sani sani daga tushe cewa takardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya rubuta wa Dhahhak, yasa aka rubuta wa Dhahhak. Muna tare? Sai ya ce mai anaku ba wani ƙarin bayani. To sai ya ce haddathani Yahya an Malikin an Yahya ibn Sa'id an Amr ibn Shu'aib anna rajulan min bani Mudlij yuqalu lahu Qatada. Akwai wani mutum daga Banu Mudlij ana ce masa Qatada. Hazafabnahu bisayfi, ya jefi ɗansa da takwabi, ya jefi ɗansa da takwabi, fa asaba saqahu, sai ya samu kwabrin ɗan nasa. Fa naziya fi jurhihi famat, sai jini yaki tsayawa. Naza ƙin tsayawar jini. To ya samu wannan yaro da aka jefa da takwabi, ya samu gun jijiya da ba jini ba zai tsaya ba. To idan jini bai tsaya ba kuma za a bar duniyan nan, don ya kare shi kenan. Kaga wannan ma karatu ne a cikin karatu. Me karatu a cikin karatu? Bayan sanin hukunci kuma yana nuna mana cewa idan rauni ya samu mutum, idan akwai yadda za a yi a tsaye da zub da jini ko a tsayar da zubar jini, to maza maza a yi. Idan ba haka ba, idan jini ya ƙare sai mutuwa. Kaga mun koyi wannan ai, amma ba shi ake koya mana ba ba. Kaga kenan yan agaji Allah ya ƙara musu albarka, abinda ake kokkoya musu kenan da sauransu. Musamman jini na zuba, ya za a yi, ya za a yi ya tsaya har a kai ga inda za a nemi magani, a ɗaɗɗaure a ɗaɗɗaure, a yi dabaru dabaru. Allah ya saka musu da alkhairi. To yaro ya rasu, faqadima Suraqa ibn Ja'sham, Suraqa dan Ja'sham sai ya gabato ala Umar ibn Khattab, ya zugo Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, fa zakara zalika la, sai an bata masa cewa to fa ga abin da ya faru. Wani mutum ya jefi ɗansa da takwabi, ya sari kwabrinsa, jini ya ki tsayawa, yaro ya mutu. Ya za a yi ya khalifa, mai hukunci? Faƙar lahu Umar, u'udud ala ma'i kudaidin 20 wa mi'ata ba'irin. Abinda za a yi kawai, ka tattalo min 20 wa mi'ata ba'irin, raƙumi 120, A wurin Ma'u Kudaidin, wuri baina Makkata wal Madina, ana ce Ma'u Kudaidin. An ce mashaya ne da ake haɗuwa, wannan bai sha ya zuwa ba, wancan ma bai sha ya zuwa ba, tsakanin Makka da Madina. Ka kora mun raƙuma 120 a wurin, kai da kake jagorancinsu. Hatta aqdima alaik, sai na zo maka. Kuna ji jama'a? Falamma qadima ilaihi Umar ibn Khattab radiyallahu akhadha min tilka al-ibli 30 hiqqa wa 30 jaz'a wa 40 khalifa. Yace masa ya kawo raƙumi 120. Shin dukansu ne na diyar? Yace a'a, ba duka ba ne, amma zaɓa za a yi. In ka ji ana zaɓa, to abin da za a nemo ya fi abin da za a zaɓa yawa. Kawo mun 10 ɗauki 7, kawo mun 20 ɗauki 15. Idan aka ce ya kawo daidai da daidai, la'alla ya kawo waɗanda shekarunsu ba su ake nema ba. Muna tare kowa mu tare? Muna tare? Sosai. Sai ce, sai karɓi raƙuma 30 hiƙƙa. Hiƙƙa wacce ta kai shekara 3 zuwa 4, kuma a haƙƙat an tahmil an yuhmala alaiha wa haqqat an yatraqa alaiha alfahal. Ta cancanci da ɗaukaya, kuma ta cancanci amala yayi barbara da ita. Hiqqa guda 30 wa 30 jaza'a, da kuma tutturna ita ma guda 30, yar shekara 4 zuwa 5 ita kuma. An ce wacce haƙoranta na gaba suka faɗi kamar yadda dai yara suke yi, ita ce ma'ana jaza'a saƙaɓa, wacce haƙorinta na gaba ya zube, jaza'a. Wa 40 khalifa, khalifa kuma guda 40. Ita khalifa ta fi tsada, ita ce wacce take da babban ciki, ko ka ce tsohon ciki. Kuna ji? Aka sa ta guda 40. To wannan diya sunanta mughallaza ko mukhaffafa? Mughallaza. Taghlid ya zo maka da bayan taghlid a cikin unwanin babin. To me yasa aka gallaza wannan diya? Saboda uba ya kashe ɗansa. Idan da a ce ba uba ba ne, tunda ya jefe shi da takwabi a da gangan ne, to kashe shi za a yi. To tunda uba ne, ba za ka yi tsammanin ya kashe shi da gangan ba, ko ba haka ba ne? To sai aka ce to a madadin a yi masa diya irin ta kowa ta kisa na haɗa'u, ko kuma a yi masa diya ko a yi masa hukunci irin na mai ganganci a kashe shi, a'a, a yi masa diya mughallaza. Mun gane jama'a? Thumma qala aina akhul maqtul? Ana Umar ibn Khattab ya ce ina ƴan uwan wanda aka kashe? Uba ne fa ya kashe dan. To ina kannansa shi wanda aka kashe ko yayinsa?
Faqala ha ana za, mutum ɗaya ne mace gani ya Rasulullah, gani ya Khalifa, ya Umar radiyallahu anhu. Qala khudha, ka riki wannan diya, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala laysa liqatilin shay'un. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya kisan kai ba a bashi diya. Ai da uban ma ya kamata a bashi ko? To shi ya kashe dan, kuma shi ya kawo kuɗin. Muna jin wannan jama'a, duk waɗannan abubuwa ya jama'a wallahi nuna mana darajar ɗan adam ake yi, da matsayin da Allah ya bai wa ɗan adam, a kiyaye jininsa. Ko uba ne zai yi horo ga ‘ya'yansa, kar ido ya rufe, ayi a hankali, ayi a hankali. Duk da ba a kashe uba don ya kashe ɗansa, amma akwai diya mughallaza. Ɗalibi da malami ya kashe nan ma da horo, ko mai koyar da sana'a yana ƙoƙarin koya wa yaro sana'a, yaro yana da taurin kai, har ya masa horon da ya dace, a sai yaro kwana ya ƙare, to ba za a kashe wannan ba, amma zai biya sai in an yafe masa. Kuna ji jama'a? Kar kuma a ce to idan uba ya kashe ɗansa kuma ya biya kuɗi, to wa zai biya? A gashi na faɗi wanda zai biya ɗin. Kar ka ce kai ɗanka ne ba komai, sai ka biya diya. Allah taimake mu. Wa karamak. Na? Eh. Eh. A an ce shine jagora, jagoran su. Eh, ba da gare shi ba. Ga wani sharhi da aka ce wani mutum daga Bani Mudlij wanda ake cewa Qatada ya jefi ɗansa da takobi, yaro ya mutu. An ce lallai an tabbatar da cewa mutuwar sannan sanadin jifan takwabin ne. Da ana kokonto da sai an yi rantsuwa sau 50 kafin, tunda an jefe shi ana ga cewa watakila ba jifan ne ya kashe shi ba, na Allah ya rayu kwana ɗaya biyu, ana ga ba jifan ne ya kashe shi ba. To in ana so a ce jifan ne ya kashe shi, mai jifa ya biya diya, sai an yi rantsuwa guda 50. Kuma ana nuna cewa ba kisasi ga uban da ya yi wa ɗansa irin wannan, ma'ana ba za a kashe uban ba. Ina fata an gane. Malamai suka ce inda ake kashe uba shine a lokacin da uba ya yi wa ɗansa kashin gila. Kuma mun faɗa kashin gila, ko da kafiri aka kashe ghilatan, to za a kashe musulmi. Mun yi wannan a baya. Idan uwa misali, uwa ta jefa ɗanta a rijiya, rijiyar da ake ganin cewa in an jefa mutum zai mutu, sai uwa ta jefa ɗanta a rijiyar. Aw mirhab, ko ta jefa shi a shadda. Imam Malik rahimahullahu ta'ala a cikin littafin Majmu'a ya ce in alqatuhu fi bi'rin, in ta jefa da a cikin rijiya, aw bahrin kathiril ma'i, ko kuma a wani teku mai yawan ruwa. Qala ibn al-Qasim fil Mawaziyya, ko ta jefa ta cikin shadda wanda ake ganin ba a iya tsira in an jefa mutum. Kaga in ana iya tsira ce ai wani ya taba jefawa ya tsira, wani ma jefa an tsira, sai a ce to ba dan ta kashe shi ba ne, ita ma ta san ana tsira. Amma inda ake ganin in an jefa mutum ba a tsira, to haka ta yi. Ina fata ana ganewa. Sai ya ce wa in kanat ya basan faltuqtal, idan ko rijiyar a bushe take, ko rijiyar a bushe take, in dai ana jefa mutum baya fitowa, ko ba ruwa kenan, to shikenan a kashe ta don ta yi wannan, don ta kashe ɗan. Ina fata muna tare. Qala Malikun fil Majmu'a fa hiya ahlun an yuqtal, ta cancanta a kashe ta. Wa amma in kana mithla bi'ril mashiya allati yura annahu yu'khadhu minhu, amma in ta jefa shi a rijiyar dabbobi da suke iya sunkuyawa shi sha ruwa su kamar tafki kenan, kuna ji, wanda za a iya shiga a fita da makamancin wannan, wani hawi zalika, fala tuqtal, ba za a kashe ta dan ta jefa ɗanta a nan ba ko da ya mutu. Dama magana an jefa ya mutu ne, shin ta cancanci a kashe ta? Warawa Ashhab an Malik fil Utubiyya anna hadhihi mu'tamidatun lil qatl, muta'ammidatan ko muta'ammidatun lil qatl kadhabhi, wanda ta yi wannan to ta yi ganganci ne don ta kashe shi kamar wanda ya yanka ɗansa da wuƙa. Mun ji wannan jama'a, to mu je gaba sai mai. Na'am. Ga kafin nan din. Qala Abdul Malik al ajdad wal jaddat kal abawaini. Can ai uba ya ce kawai da uwa. To uba kaka kamar uba ne a hukunci. Kaka ma ɓangaren mata ita ma kamar uwa ce. Na fata an gane. Qala Ibn al-Qasim an Malik wa laysa al-akhu wal ammu wa sa'irul qurbat mithla zalika. Amma da dan uwa da baffa ba sa da irin wannan hukunci kenan. Yadda idan uba ya kashe ɗa ko uwa ta kashe ɗa ko kaka mace ko kaka namiji, hukuncin su ba na kisa ba ne. To ɗan uwa wa ko ƙani da baffa ba su da wannan darajar, su daidai da kowa suke. Yayi to sai haddathani Malikun annahu balaghahu, shine ko anna Sa'id ibn al-Musayyab wa Sulaiman ibn Yasari su'ila. Sa'id ibn al-Musayyab ibn Yasar an tambaye su, atughallazu ad-diyatu fi shahr al-haram? Faqala la, walakin tuzad ko yuzadu fiha lil-hurma. Faqila li Sa'id hal yuzadu fi al-jirah kama yuzadu fi an-nafs? Faqala na'am. Wannan hadisi ko athar yana ce mana Suleiman ibn Yasar, Sa'id ibn Musayyab an tambaye su tabi'ai duka, shin ana gallaza diya, ma'ana ana kaurara diya fi shahril haram idan mutum yayi kisan kai a watanni na alfarma, Zulqa'da, Zulhijja da Al-Muharram, Rajab, sorry, Al-Muharram, Zulqa'da, Zulhijja, Rajab, Rajabul Mudar. Shin tunda الشهر الحرام بشهر الحرام والحرمة قصاص, shin darajar waɗannan watanni ta kai idan mutum ya yi kisan kai a cikin su a kaurara masa diya don ya yi mugun aiki? Suka ce a'a. Ƙala la, walakin yuzadu fi hadhihi hurma, amma ana ƙari a diya, ba taghliz ba, ƙari lil hurma saboda alfarma. Wace alfarma? A'a, uba ya kashe ɗa, ina ji, uba ya kashe ɗa, kaka ya kashe ɗa da muka yi yanzu, uwa ta kashe ɗa, alfarma wato daraja ta take tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, don wannan ana iya ƙari. Ina fata muna tare. Faƙila li Sa'id, hal tuzadu fil jirahi kama tuzadu fil nafsi? To in ana ƙari a rai lil hurma, to shin a rauni ma ana ƙarawa? Idan raunin da za a biya sulusi wani yayi wa babansa, uba yi wa ɗansa, shin za a yi masa ƙari kamar yadda in kashe shi ya yi za a yi masa diya mughallaba? To idan yi masa rauni ma, raunin diyan raunin ba irin na sauran kisan kuskure ba ne? Ko ba ku gane ba? Za a yi a rauni ma a yi ƙarin ko ba a yi ba? Kuna ji? Faƙala na'am, sai ce eh, kenan rauni ma kamar kisan kai ne wurin ƙari da za a yi. Na'am. Qala malikun wa arahu ma arada mithla alladhi sana'a Umar Ibn al-Khattab fi aql al-mudliji. Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya ce a gani na wannan magana ana magana ne akan kamar misalin abin da Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya aikata a diyar mudliji, ya ce irin wannan ne kenan diyar mudliji kuma mughallaba ce. Kuna ji? Hina asaba ibnahu, lokacin da ya jefi ɗansa da takwabi da ya mutu. Yayi ƙarin bayani a nan, ƙaulu Sa'id wa Sulaiman radiyallahu anhuma la tughalladhu ad-diyatu li shahr al-haram huwa qawlu Malik. Wannan maganar Malik ce rahimahullah. Wala tughlad lil hurum wala li dhawi al-hurum. Wa bihi qala Abu Hanifa wa qala Shafi'i tughalladhu li kulli wahidin minhuma. Yace shi za a ƙara, za a yi taghliz ga kowanne daga cikinsu. Yace dalilin wannan ya kawo wadiyatu musallamatu ila ahlihi ila akhiri. Haddathani Malik an Yahya ibn Sa'id an Urwa ibn Zubair anna rajulan min al-ansar yuqalu lahu Uhayha ibn Julah. Wani mutum da ake ce Uhayha dan Julah, qala lahu ammu saghir, wani babbansa ƙarami ya ce masa, huwa asghar min, na'am, kana lahu ammun saghirun huwa asghar min Uhayha, shine kasada Uhayha din. Wa kana indahu akhawa lihi, yana da wato kawunansa tare da shi. Fa akadahu Uhayha fa qatalahu, Waya ya kama shi ya kashe. Faqala akhwaluhu, kawunansa suka ce kunna ahadu thummihi wa rummihi, suka ce mu mun kasance masu lura da alherinsa da sharrinsa, ma'ana mu muke tare da shi tun yana ƙarami. Hatta idastawa ala umamihi, sai da ya daidaita akan ƙarfinsa. Umam tul tsawo, sai da yayi tsawo ya kai tsawon da ya kamata mutum yayi. Ghalabana haqqu mri'in fi ammihi, haƙƙin wani mutum a cikin al'amarin babbansa ya rinjaye mu. Qala Urwa, falidhalika la yarithu qatilu man qatal. Saboda haka kenan wanda yayi kisan kai an hana shi gado. Urwa ya ce saboda haka wanda duk yayi kisan kai baya gadon wanda ya kashe. Idan kisan kan ganganci ne, wani ya kashe wani kuma tsakaninsu akwai gado, sai a kaddara cewa la'alla ya kashe shi ne don ya gaje shi. Saboda haka idan kisan kan ganganci ne a kashe shi. Idan aka ce an yafe kisa ya biya diya, duk da kisan kan ganganci ne, sai ya kawo diya, ba zai gaji wannan da ya kashe ɗin ba a diyar da ya kawo, ba zai gaje shi ba a sauran dukiyoyinsa, tunda akwai zargi a kansa la'alla tunda mai gadonsa ne shi, la'alla ya kashe shi ne don ya gaje shi. Wannan kenan. Wanda ya kashe mutum da kuskure, a kaninsa akwai gado, dama zai biya diya ne tunda kuskure ne, to sai ya kawo diya kuma yana cikin magadan mutumin. To in aka zo rabon gado, diyar da ya biya shi ba zai gaji ko kobo ba a ciki, amma sauran dukiyar mutumin shi yana cikin magada kuma za a ba shi gadonsa. Ya zauna ko bai zauna ba? Ko in sake faɗa? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Me kace? Me kace? Wai to akwai mai magana, akwai mai tambaya? Na? Amin. To wannan dai mu je mu ta nazari, mu gano, mu ƙara gano darajar ɗan adam. Mu yi taka tsantsan. Za mu zo abin hawa, abin hawa. Kana kan abin hawa, kana ruga gudu, musamman yanzu abin hawan nan doki ne, raƙumi ne, jaki ne, babur ne, keke ne, mota ce, jirgi ne da sauransu. Allah taimake mu. Amin. To ku da wannan mana.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم اللهم صل على ملائكتك المقربين وعلى يا الله